Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a 26 ga watan biyu, ma'ana Safar, na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1441, wanda ya yi daidai da 25 ga watan tara na watan goma na shekara ta 2019 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abinda khutba za ta tattauna daga wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke Wuse Zone 3, babban birnin tarayya Abuja, shine tarihin rayuwar ɗaya daga cikin sahabbai mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ake ce ma Al-Ghumaisa bint Milhan. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna gode masa, muna yaba masa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa tsari daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya da shi shine shiryayye, wanda Allah ya batar babu mai shiryarwa a gare shi. Ina shaidawa cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa kuma manzansa. Ya ku bayan Allah, a yau muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan bayi da ke cikin wannan addini na Musulunci, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai daga cikin sahabbai mata na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda tana ɗaya daga cikin mafi girman matsayi a wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kuma tana kan saho na gaba-gaba wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka al'amarinsu kuma suka rabauta a wannan duniya da kuma lahira, kamar yadda maza daga cikin sahabbai suka ɗaukaka kuma suka rabauta a duniya da lahira. Allah maɗaukin sarki ya da su ga baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yarda da su gaba ɗaya. A kafin ci gaba da Allah, a ɗan ƙara matsowa haka, akwai sahu a tsakanin filar saboda ana ruwa, a cike shi ya zama sahu, sannan a matso gaba waɗanda suke waje su ma su samu su iya shigowa. Na'am. Abin da ya sa kuma aka samu daga cikin mata wanda su ma suka samu irin wannan rabon, don suna da yawa, saboda kasancewan su mata su ma 'yan uwa ne ga maza. Saboda haka duk wani alkhairi da namiji yaka iya kaiwa zuwa gare shi, mace ma za ta iya kaiwa kuma za ta iya samun irin wannan alkhairin da wannan ɗaukaka. Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa muminai maza da muminai mata sashen su mataimaka sashe ne, suna yin umarni da kyakkyawan aiki, suna hani da mummuna, suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, suna ɗa'a ga Allah maɗaukin sarki da manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ce to waɗannan da sannu Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi rahama a gare su. Allah ya mana rahama ya samu a cikin su. To wannan babbar sahabiya ta manzo sallallahu alaihi wasallam wadda muke tattaunawa dangane da ita, ta haɗa manya-manyan abubuwa waɗanda yake na ɗaukaka, abubuwa na ban mamaki. Na farko dai, imanin ta ingantaccen imani tatacce, da tsantsan soyayyen ta ga manzon ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma mace ce mai kamar maza, ma'ana zaruma ce, saboda har filin yaƙi ake zuwa tare da ita. Sa'an nan wannan baiwar Allah ta yi matuƙan kulawa, kulawa ta musamman dangane da tarbiyya na yaranta, har ɗaya daga cikin ‘ya'yayanta ya zama shine mafi kusanci daga cikin jama'a ga baki ɗaya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato shine Anas dan Malik, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabiya ita ake kira Al-Ghumaisa'u. Tana da sunaye kusan guda biyar. Ana ce da ita Al-Ghumaisa'u, ana ce da ita Al-Rumaisa'u, ana ce da ita Sahla, ana ce da ita Unaifa, ana ce da ita Ummu Sulaim. Duka wanda ka faɗi ita ake nufi. To saboda irin wannan kulawa nata da tarbiyyan yaranta, har ɗaya daga cikin yaran Anas bin Malik ya zama mafi kusancin jama'a ga baki ɗaya a cikin sahabbai zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sa'an nan yana daga cikin alamun tsananin son alkhairi da take da shi ga yaranta, ko kuma yaranta ƙarami a lokacin nan, wato shi Anas bin Malik, ta karantar da shi shahada, ma'ana ta tabbatar da cewa ya shiga musulunci. Sa'an nan yana da tsananin son manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Baya ga haka, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, ta tasa ƙeyarsa yana daidai ɗan shekara 10. Ta je ta gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "To kowa yana baka kyauta abin da ya mallaka, ban mallaki komai ba sai wannan yaron nawa, na baka shi ya maka hidima ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi Anas, ya yi murna ƙwarai da gaske. Wannan shine sanadiyan alkhairai da matsayi da Anas bin Malik ya samu a cikin sahabbai. Sa'an nan, ya ku musulmi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya kasance yana girmama ita Algumaisa, har ya zama cewa yakan ziyarce ta lokaci-lokaci. Saboda haka ta samu alkhairi, ta samu babban rabo, kuma ta samu sharaf da ɗaukaka ta hanyar karɓar baƙuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidanta. Anas bin Malik ya ce, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana shiga gidan wata ko kuma wani gida ba in ban da gidan Ummu Sulaim. Ma'ana in ka cire gidajen muharraman shi sallallahu alaihi wasallam, to wata daga cikin sahabbai wadda ba muharrama ba wadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya ziyarce ta sai Ummu Sulaim ita kadai. Ga wannan daraja ce ta musamman a ce yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da a ce dai shugaban ƙasar Najeriya ya je gidanka, ai da irin yadda ma mutane za su yi ta ganin kallonka, to daga ran nan ya canza, balle shugaban duniya da lahira, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A lokacin ɗaya daga cikin irin ziyaran da manzo sallallahu alaihi yake kai ma Ummu Sulaim, wata rana Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta ta da wani gagarumin arziki wanda Allah madaukin sarki bai ma miliyoyin musulmi ba, hatta daga cikin sahabbai. Domin me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓi wani ɓangare a gidanta, ya tsayu ya yi sallah a cikinsa. A ce ma ga wuri a gidanka manzon sallallahu alaihi ya taka wannan wuri, ya tsaya ya yi sallah a wurin, to wannan ba ƙaramin daraja ba ce ba. Ba sallan kaɗai ya yi ba, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya yi addu'a ma Ummu Sulaim, ya yi addu'a ma iyalanta, addu'o'i masu yawa a cikin wannan gida. Bayan da ya gama sai ta ce, "Ya manzon Allah, tana da wata buƙata." Ta ce, "To me ya bukatanki?" Ta ce, "Wannan yaron naka Anas, ya manzon Allah." Ma'ana tana so shi ma a masa wata addu'a ta musamman. Anas ya ce manzo sallallahu alaihi da ya fara yi masa addu'a, babu wani alkhairi na duniyan nan ko na lahira face manzo sallallahu alaihi ya roƙa Allah madaukin sarki ya ba Anas bin Malik. Shi ya sanya daga cikin addu'an manzo sallallahu alaihi ya ce, "Allah ka azurta shi da dukiya, ka ba shi ‘ya'ya, kuma ka sa mai albarka a ciki." Anas bin Malik ya shekara 103 a duniya tangaram. Sannan ya yi ‘ya'ya, ya haihu, ‘ya'yansa sun kai 80 ko abin da ya kama da haka. Kuma yana da arziki, gonan shi tana yi sau biyu, idan gonan mutane tana yi sau ɗaya, nashi sau biyu take haihuwa. Ya ku musulmi, lalle ita wannan baiwar Allah Algumaisa bint Milhan, wato tana daga cikin mafi al'ajabi, mafi ban mamakin mata na musulunci a cikin tarihi. Daga cikin abubuwan ban mamakinta akwai a Rashin yarda da ta nuna dangane da Abu Talha a lokacin da ya zo neman aurenta bayan mutuwar mijinta, duk da kasancewarsa mai matsayi kuma mai dukiya ta ban mamaki, ta ce ba za ta aure shi ba. Me ya sanya? Ta ce saboda kai mushriki ne. Ai magana ta ƙare. To wannan dalilin shine dalilin musuluntar Abu Talha. Ya kamata kowa ya je karanta ya ga mene wane ne Abu Talha a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam bayan musuluntarsa da irin ayyukan da yayi. Kuma da ya musulunta ta ce to wannan musuluntar nasa shine sadakinta. Allahu akbar. Yan uwa, mu zo dai mu ji labari daga cikin abubuwan mamaki na ita wannan baiwar Allah daga bakin ɗanta Anas bin Malik, Allah maɗaukin sarki ya da shi, wanda ke nuna irin kyakkyawar mu'amalarta dangane da mai gidanta a rayuwarsu ta aure. Wannan kuwa ya faru a lokacin da ɗansu ya rasu. Dama ɗan baya da lafiya, Abu Talha ya fita, kafin ya dawo ɗan ya rasu. Bayan rasuwansa hankalinta bai tashi ba, ta danne duk abin da take ji na juyayi, sai ta yi abinci, ta yi ado irin na ban mamaki, sa'an nan ta tarbi wato mai gidanta, kai ka ce babu abin da ya faru. Yana dawowa ya ce, ya maganan yaro, ya jikinsa? Ta ce ai ya samu sauƙi, ya samu natsuwa, yana nan ma yana hutawa. To saboda wannan natsuwa da ado da ta yi, aka ce har Abu Talha ya kusance ta. To banda wannan, a ma'ana ya ɗauka duk abin da ta gaya mai ɗin nan haka ne. Don haka bayan da gari ya waye sai ta ce masa, ya Abu Talha, yanzu misali idan ka karɓo kayan wasu mutane a matsayin aro, sa'an nan mutanen suka nemi kayansu, shin za ka maida musu da kayansu? Ya ce tabbas. Ta ce to ka maida al'amarinka ga Allah maɗaukin sarki, Allah ya karɓi yaranka. Allahu akbar. Ummu Sulaim kenan. To bayan da Abu Talha take ya maida al'amari ga Allah, da gari ya waye ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa abin da ya faru. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, ya ce Allah maɗaukin sarki ya sa albarka ga daranku. A wata ruwaya sai Ummu Sulaim ta samu juna biyu. A lokacin da ta haihu, ta ɗauki ta ba da ɗan, ta ba Anas ɗan, ta ce ya kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi ce, ya manzon Allah, Ummu Sulaim ta haihu a daren jiya. Saboda haka ya tafi da dabino ajiwa, manzon sallallahu alaihi ya tauna ya sanya ma yaron a baki. Sannan ya ce, ya manzon Allah, kai masa suna mana. Ya ce ya masa suna Abdullah. To a rayuwar shi wannan Abdullah ɗin, an ruwaito cewa ya haifi ‘ya'yaye har guda tara, wanda kowane daga cikinsu mahaddacin Alkur'ani ne. Kun ga irin wannan uwa, abun misali, abun buga misali a rayuwa a kowane lokaci. Tsira da abincin Allah su tabbata ga manzon sallallahu alaihi wasallam, mafi ɗaukakar annabawa da mursalai. Bayan haka, ya ku musulmi, lalle ita wannan baiwar Allah Algumaisa wato zaruma ce ta ba da misali kamar yadda ake samun jarumai a cikin maza. Har yanzu Anas ya sake rawaitowa, ta ce ya ce ranar Ummu Sulaim, ranar yaƙin Hunain, ta ɗauki wata daga ta riƙe a cikin fagen yaƙi. Sai mijinta Abu Talha sai ya ganta, sai ya ce, ya manzo Allah, kaga Ummu Sulaim ta riƙe da wani makami. Sai ta ce, eh ya manzo Allah, na riƙe wannan makami ne domin ko da wani mushriki zai kusanto ni in fasa mai ciki. Allahu akbar. Kaga ko cikin maza wa ke iya yin haka, balle wasu daga cikin mata. Wata ita ga kyankyaso idan ta dunga ihu, kai ka ce mutuwa ce ta zo. Allah ya madaukin sarki ba mu jarumtaka. Yana daga cikin falala da matsayin Ummu Sulaim cewa ta samu cin nasara ga iyakar abin da kowane mumini yake gurin samu a duniyarsa da lahira, ta yadda yake har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata bishara da aljanna alhali tana raye. Ana saran ya ruwaito cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na shiga aljanna sai na ji wani motsi kama a gabana haka, Ina dubawa sai na ga ashe Algumaisa bint Milhan ce. Kaga me yake nunawa? Yar aljanna ce, tun tana duniya an mata bishara da cewa yar aljanna ce. Allahu akbar. Allah tabaraka wa ta'ala ce daga cikin muminai akwai wanda yake suka gaskata alƙawuran da suka yi ma Allah madaukin sarki, akwai wanda suka biya bukatunsu, suka yi shahada, suka shiga aljanna, kuma akwai waɗanda yake suna nan suna jira. Ummu Sulaim tana daga cikin waɗanda yake sun samu cin nasara ga abin da suke nema na rayuwarsu ta duniya da lahira. Ya ku musulmi, lalle a cikin rayuwar ita wannan baiwar Allah akwai abubuwan lura da darussa ga musulmai na yau, wanda yake abubuwan buƙata na koyi. Misali, miƙa wuyan ta ga baki ɗaya ka cokan zuwa ga Allah maɗaukin sarki da manzon sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan fifita neman yardan Allah maɗaukin sarki fiye da abin da ya shafi wannan duniya. Sa'an nan akwai kyakkyawan alaƙanta da zamantakewan ta kyakkyawa da mijinta. Sa'an nan daga cikin darussan da za mu koya akwai matuƙar kulawarta wajen tarbiyyar ‘ya'yayanta, wanda yake yana daga cikin manya-manyan al'amuran da suka kwaɓe mana a gidaje a yau. Tarbiyyar yara, yara suke jagoranci, sai abin da suka shimfiɗa mahaifi ya ce ba yadda za a yi yadda take so ko kuma a yi yadda yake so. Yarinya a gida ita ke juya mahaifiyanta sai abin da take so. To balle kuma direba wanda ba kowan kowa ba, a dinga ɗura mai zagi ya kawo yarinya makaranta ko ya kai yaro a makaranta. Duka wannan ana gani a makarantu. Wannan yana daga cikin manya-manyan matsalolin musulmi a yau. Sa'an nan yana daga cikin manya-manyan abubuwa da ya kamata musulmai mu koya dangane da ita wannan baiwa Allah, kaifin hankalinta da kuma wato haƙurinta da mai da al'amuranta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duka maza da mata a kamanta, ko da ba za a kai Ummu Sulaim da misalanta ba, domin yin kamanta ko kuma kwaikwayon manya akwai riba a cikinsa, kamar yadda masu magana suke faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mata daraja ita da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, shi kuma malamin nasu da na duniya ga baki ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Today is the 26th.